Shugaba Trump na Amurka ya tabbatar da cewa jirgin ruwa Great Armada, in ji na bakin shi, na Amurka, wato Abraham Lincoln da Gerald Ford, an kai musu hare-hare. Ya tabbatar da wannan. Daman ƙasar Iran ta ba da sanarwar kai ma jiragen yaƙin hari, amma ita ta ce makamai masu linzami Abraham Lincoln guda huɗu ta aika musu, ballistic missile, wadda ta ce ta ma jiragen ɓanna, da har shi Abraham Lincoln yanzu yana ƙasar Girka an kai shi gyara. Amma rundunar sojojin Amurka ta fito ta ce wai gobara ne ya tashi shine aka kai shi gyara. Amma labarin da ya fito shine cewa Trump ya bayyana cewa an kai ma jiragen yaƙin ruwa na Amurka hari a jiya. Ya ba da sanarwar nan, amma ya ce makamai masu linzami guda 101 aka aika ma Abraham Lincoln, amma ko ɗaya bai taɓa Abraham Lincoln ba. Haka Trump ya ce. Gidan talabijin na Al'arabiya ya ɗauko wannan labarin a wani taro da ya yi da sauran jami'an gwamnatin Amurka, shugaba Trump ya faɗi haka. To, wani labari za mu ɗauka? Iran ta ce ballistic missiles guda huɗu kuma ya samu jirgin. Trump ya ce guda 101 kuma ko ɗaya bai samu jirgin ba. Amurka ta ce an kai gyaran jirgin saboda gobara ya tashi a jirgin da lalacewan bayiyyuka na jirgin. Iran ta ce an kai gyaran jirgin ne saboda hare-haren da ta kai ma jirgin. To, wanne ne za mu ɗauka? Na bar ku a comment section ku tafka muhawara. Shin maganan Iran ne gaskiya ko maganan Amurka ne gaskiya? Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show. Muna sai da data mai ara, data mai sauƙi, data mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu Amurka akan jirginta? Shin in an
Wato jama'a, harin da Jamhuriyar Musulunci ta kai jiya da daddare, ta kai wasu benaye dogaye kusan guda biyar farmaki, wato a babban birnin Tel Aviv, wanda ana tunanin sama da mutum 1,000 sun mutu. Ba a san iya adadin waɗanda suka jikkata ba a wannan benayen. Dogayen benaye ne, kuma ta yi amfani da wannan missile ɗin nata mai rarrabewa, mai sa ƙasar mamaya kuka, mai sa ƙasar mamaya ihu, wanda sai makamin ya zo daidai sararin samaniyan ƙasar mamaya kawai sai ya zama guda 100 ko kuma ya zama guda 150. Guda ɗaya ne za a ɗauko, za a harbo, yana shigowa daidai inda ya kusan sauka, wanda da saukarsa da tsakanin sai ya zo daidai kusan sauka kawai sai ya babbaje, ya babbaje, ya babbaje. Kuna ganin dai irin bidiyon da suke yawo. To wannan makamin duk duniya a yanzu ba makamin da ƙasar mamaya take tsoro in ba shi ba. Ba makamin da yake ƙasar mamaya take tsoro in ba shi ba. Wato Iron Dome ɗinsu, kuma in ce THAAD ɗinsu mai kakkaɓo missile, ga baki ɗayan shi kwansansa baya wuce kwanso 12 a ciki ko kuma kwanso shida, nan uku nan uku, baya wuce shi gaba ɗaya. Wato in nace kwanso, ina nufin irin makaman da suke fita daga cikinsa su je su buge makami kenan. To idan ƙwaya shida ne a jikinsa ko ƙwaya tara ne, to idan ya tafi iya ƙwaya tara zai daka. Sauran kusan guda 90 ɗin nan ko guda 100n nan zai babbazu ne ya sauka, kuma idan ya sauka ba ƙaramin ɓanna yake yi ba. To a jiya jiya dai Jamhuriyar Musulunci da daddare ta musu mugun ɓanna, wanda har yanzu ana nan benayen sun rikito, sun rikita da mutane. Ana nan ana ƙoƙarin yadda za a ƙwaƙulo wannan mutanen. Ana nan ana ƙoƙarin yadda za a ƙwaƙulo da wannan mutanen. Kuma wannan har-haren ya biyo baya irin harin da jiya suka kai, a wanda muka baku labari sun yi ƙoƙarin su ga sun lalata wutar Jamhuriyar Musulunci. Allah bai ba su nasara ba, wanda ya ɗan shafi gurare daban, kuma an ɗan samu shahada, an samu shahadar mutane kaɗan, wanda Jamhuriyar Musulunci ta ƙara maida musu da martanin da fiye da nata. Daman ta faɗa, idan aka kashe mana sai mun kashe muku, idan kuma na dama dama za muku dama dama. To yanzu dai gabaki ɗaya a wannan abin da ya faru din sun rasa yadda za su yi. Benaye ne dogaye guda biyu aka rubuta musu su gabaki ɗaya tun daga sama har ƙasa. Yanzu haka mutane ne ake ta ƙoƙarin ƙwaƙulo su banda wanda suka mutu. To Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu.